Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarin abin ban dariya, abin al'ajabi, wani lokacin kuma har abin ban tausayi. Yau dai wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin nan, wato kuma mawaƙi wanda yake ya kasance yanzu haka shine nan zakaransa yake carawa a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Duba da lokaci, dama aka ce na me shine kowa, Ubangiji Subhanahu wata'ala akwai lokacin da yake nuna mai nashi lokacin, wannan lokacin to duka shine lokacin da zai amfana, ba wai lokacin wani ba. Lokacin ka naka ne kai kaɗai, wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya isa ya baka wannan damar. Muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin nan, wato Kawu Ɗan Sarki, jarumin mawaƙi wanda ya taso da salo mai launi daban, wanda yake ba kowanne mawaƙi ba ne zai iya irin wannan salon launin nashi, wanda babu wani mawaƙi a tarihin mawaƙa yayin da muka sani mu da muke a cikin masana'antar, babu wani mawaƙi da ya kamo irin salon Kawu Ɗan Sarki ɗin, ko kuma da ya zo da wani salo irin na Kawu Ɗan Sarki ɗin, yayin da ya fito da salo nashi shi kaɗai, ɓangaren waƙar soyayya, waƙar abin da ya shafi rayuwa da kuma duk sauran waƙoƙi waɗanda ka sani Kawu Ɗan Sarki zai iya masu, amma fa ba da irin kowane salo ba, sai irin salon wanda ya fito da shi daga cikin masana'antar ta Kannywood. Babu shakka wannan jarumin mawaƙi ya fito ya mana bayani akan cewa mai muku bayani a dangane da cewa sababbin waƙoƙinsa suna nan fitowa. Ku tara a cikin wannan tasha da kuma tasha tashi domin ganin cewa yadda waɗannan sababbin waƙoƙi za su fito su kasance, to ta yaya, wanne irin salo, wanne irin tsari aka sake zuwan masu da su, duba da yanayin mutum ne shi mai salo da kuma tsarika a cikin waƙoƙin nasa. Ku kanku kun san cewa Kawu Ɗan Sarki ya kasance shahararren mawaƙi, ɓangaren da ya suna kuma ya rata ɓangare ne wanda yake ya ɗauke shi shi kaɗai, bi ma'ana dai ba shi da wata kishiya a ɓangaren. Yana da waƙa ne a bisa tunani da kuma hasashe gami da dogon nazari a dangane da waƙar da zai yi kafin ya waƙa, gami da waɗansu lafuza waɗanda ba kowanne mawaƙi ne ake samu daga bakinsa ba. Kai lafuzan ma ba gama garin lafuza ba ne, lafuza ne irin waɗanda ya kasance lafuza waɗanda suke ƙayatattu, waɗanda suke mutum ne mai dabara yakan iya furta su, yayin da ko a magana ba kasafai mutum yake samun irin wannan lafuzan ba, ballantana a waƙa. Duba da mu kanmu mawaƙa ne, amma dole ne mun san cewa yana amfani da fikira, haka zalika da basira wajen ganin cewa ya kawo wa mutane sabon abu kuma sabon launi kuma sabon salo, wanda kuma zai tafi da yanayin lokaci wanda yake tafiya na yanzu na zamani. Babu shakka Kawu Ɗan Sarki ya zamanantar da harkar waƙoƙi musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wanda ma bai kasance a masana'antar Kannywood ba yake waƙa, babu shakka ya san mawaƙin Kawu Ɗan Sarki yana da dogon nazari gami da tunani wajen ganin cewa ya gudanar da waƙa ta tafi normal yadda ake so. Babu shakka wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne da ya shigo cikin masana'antar Kannywood da ƙafar dama, duba da yanayin cewa ya fara waƙa ne tun yana ɗan makarantar sakandire. Duba da yanayin yadda za su haɗu shi da abokansa su dinga yin mamin ɗin waƙa, har ma ana tsokanarsa kawun waƙa. Daga nan ne Kawu Ɗan Sarki ya fara tumbatsa, ya fara shahara tun yana waƙoƙinsa babu wanda ya sani, har ta zo ta kasance yanzu haka mawaƙi Kawu Ɗan Sarki shine nan zakaransa yake carawa kuma yake kan dawo a wannan daidai lokaci da muke ciki. Mawaƙi Kawu Ɗan Sarki yana farin ciki, kuma haka zalika yana so masoyansa su yi farin ciki a duk inda suke. Duba da yanayin haka ne ma kwanan nan ya kawo mana wata waƙa tashi sabuwa, yayin da yake godiya da masoyan nashi waɗanda suke tiri-tiri da shi na yau da kullum, da cewa kuma ya gode Allah Subhanahu wata'ala domin shi ya yi masa, babu wani mai iya masa idan ba Sarki Rabba ɗin ba. To don haka yake gode wa Allah Subhanahu wata'ala gami da masoyansa da suke ƙara mai ƙarfin gwiwa na yau da kullum. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, ita kaɗai ce tasha ɗaya tilo ƙwalli wacce take ta yi alƙawarin kawo muku shirye-shiryenta ba tare da jan lokaci ba, ba kuma tare da tsofaffin labarai ba, labarai waɗanda suke ingantattu. Ku ci gaba da yi mana liking da comment, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa tashar ta nishaɗantar da ku da sababbin labarai, musamman na jaruman namu na masana'antar Kannywood.